Assalamu alaikum, barkanku da dawowa Hausa Cyber Security, sunana Abalo Lucky. So wannan tutorial ɗin zamu yi magana ne game da malware attack da su ransomware da sauransu. Ok, mu tafi cikin bidiyon.
Ransomware attacks. Massive ransomware attack.
Ransomware attack.
Ransomware attack wani attacking ne wanda black hat hackers suke amfani da shi suna yin hacking ɗin kamfanona da gwamnati. A hali yanzu babu attacking ɗin da kamfani da gwamnati suke tsoro kamar ransomware attack, saboda black hat hackers suna samun kuɗi sosai ta wannan attacking ɗin ransomware attack.
The world of cybersecurity is upside down again as yet another ransomware kills computers around the world and spreads like a Californian wildfire. It's a perfected ransomware that learned from its predecessor WannaCry but is actually built on a separate malware called Petya. Once again, it exploits Windows vulnerability, which was weaponized by the National Security Agency, which was leaked by the Shadow Brokers hacking group, and which was patched whole month before its release. It's almost as if we don't learn from our past mistakes. This ransomware appears to be more professionally coded, doesn't have as many bugs, and is distributed through several vectors of infection. To spread through the internet, Petya uses the same Eternal Blue exploit, a nickname by the NSA for a Windows SMB vulnerability. Once it infects just one device, it spreads through the entire network via PsExec by accessing administrative credentials of the infected computer. It doesn't just encrypt all the files on your computer, it targets the entire file system, which means the whole operating system is rendered unusable. Initially, the ransomware was receiving payments of $300 in Bitcoin.
Matsala ta da ransomware attack, yanzu misali ka je kamfani ka jona ma kwamfuta kwara ɗaya, to duka kwamfutocin kamfanin duka sai sun kulle. Kuma haka suna cewa sai an biya su, sai an turo masu kuɗi ta bitcoins, kana su turo maka code ɗin da zaka buɗe wannan kwamfutar ka. Gaba ɗaya za a encrypting ɗin duka files ɗin. Idan kuma kai trying ɗin gwada password, so duka files ɗin ka zaka rasa su. Dole sai dai ka tura ma hackers kuɗi ta bitcoins, kana su turo maka code ɗin da zaka buɗe kwamfutocinka. So, bari in ɗan yi maku bayani a game da wa'annan attacking ɗin. Shi malicious ana nufin duk abin da zaka sa ma mutum ka cutar da shi. Kun gane, shine malicious. Ita kuma wannan malware ɗin, akwai types of malware irin su trojan, akwai adware, spyware, akwai bots da irin da sauransu, suna dai da yawa types of malware attack. So amma me akwai kuma Petya. Ita kuma Petya tana encrypting ɗin files ne na kwamfutan mutum. Kun gane? To ita wannan ransomware ɗin an ƙirƙire ta ne a cikin Petya. Kun gane? So ita wannan ransomware ɗin, duk inda ka sama kwamfuta ƙwara ɗaya, so za ta sama duka kwamfutocin kamfanona ɗin, za ta kulle su. Idan ta kulle su, ba za ta taɓa buɗewa ba sai an sa code. Akwai code ɗin da za a turo maka. Idan ka sa code ɗin, so wannan code ɗin zai buɗe maka wannan encryption ɗin da aka yi maka. Kun fahimta? An kulle maka duka files na kwamfuta ka da sauransu. So ita kuma ransom ɗin tana nufin kamar kidnapping, kamar garkuwa, ka ɗauki kamar ka sace mutum a bakin titi. Idan ka sace shi, sai ka ce iyayen shi su turo maka kuɗi. Idan suka turo maka kuɗi, sai ka sake shi. So kamar haka ne. So ransom ɗin tana nufin garkuwa. So ransom wai ana nufin an yi garkuwa da kwamfutar ka da files ɗin kwamfutar ka, abubuwa masu mahimmanci a cikin kwamfutar ka. So duka an bi an kukkulle su har sai ka tura kuɗi, kana a buɗe maka wannan files ɗin da sauransu.
Some men just want to watch the world burn.
Big organizations take a very specific mindset when dealing with attackers. They have what's called an assumed breach mentality, meaning that they assume that at some point attackers will get inside their organization, but that's all part of the plan. What they do to mitigate this is implement a defense in depth strategy, meaning they have multiple layers of controls throughout their organization that can spot signs of an attacker and stop them before they reach their ultimate goal. While there are many different ransomware groups and attackers out there, organizations know that attackers are always after the same thing, the juicy data that the businesses are storing. Attackers might have different playbooks and different tools that they use to move around the environment, but the businesses know the end goal is always going to be the same. So the businesses have that advantage to know what they need to really defend. And
In dai haka ya ce ka biya shi ta bitcoins, so babu ta yacce za a yi kai tracking ɗin shi.
Ko da a ce FBI, ka turo FBI ko police zo su yi investigation game da wannan case ɗin haka, so babu abin da za su iya yi. Idan kuma har suka ce za su yi bincika, so za su je su kamo wani mutum ne wanda ba kai ba. Kun fahimta? Shine dalilin da yasa haka suke cewa a biya su kuɗaɗen ta bitcoins.
Be tempting for businesses simply to pay the ransom to get their data back. There are a number of different issues that they could still face. First, the FBI strongly advises against paying the ransom. This simply encourages more ransomware behavior. Second, there's no guarantee the business will get their data back if they pay. Third, the United States Office of Foreign Asset Control can sanction ransomware organizations. So if a business pays ransom to one of these sanctioned entities, the business could open themselves up to legal scrutiny from the United States.
Bari in faɗa maku hanyoyi ƙwara uku wanda za ku kare kanku daga wannan attacking ɗin. Abu na farko shine duk email ɗin da ka yi receiving, ko kuma yanzu kawai wani kuna chatting da shi ya turo maka wani application ya ce je kai installing, ko kuma a kwamfuta haka a turo maka email, email address haka, so kada ka sake ka buɗe email ɗin, musamman ma idan akwai files. So ko da ka buɗe email ɗin, kar kai downloading ɗin wata PDF ko zip file ko kuma irin software haka ta kwamfuta haka da sauransu, ko kuma kuna chatting da mutum ya ce bari in turo maka wata PDF ko kuma bari in turo maka hoto da sauransu. So ka daina buɗe irin waɗannan abubuwan, hatta hoto za a iya hacking ɗin kwamfuta ka da shi. Ok. Na biyu kuma, kada ka tsinci USB a ƙasa ka zo ka ɗauka ka jona a kwamfuta ka, USB flash drive ɗin nan, ko kuma ka ga memory a ƙasa kawai ka ɗauke shi ka jona a jikin kwamfuta ka. Ka tabbata sai ka samu kwamfuta wadda ba ta da amfani sosai, sai ka je sai ka rinka testing da ita. Ok. Na uku kuma, ka tabbata kullum kwamfuta ka kana updating ɗinta. Idan Windows ne, ka tabbata kullum kana updating ɗin Windows ɗinka ko da yaushe. Idan Linux ne, ko da yaushe shi ma ka rinka updating ɗin shi akan lokaci. Ok, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na ransomware. Ok, idan wannan bidiyo ɗin ya burge ka, ka taimaka ka danna mana subscribe, ka kuma yi mana liking, ka kuma yi comment idan kana da wani problem ko kuma kana da wata tambaya. Ok, bye.